الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bahaka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka na Road 1311 da ke nan Team 1 a Gwarinpa, Abuja, a cikin jerin darussanmu na littafin Ashifa na babban malami Alqadi Iyad rahimahullahu ta'ala. Wannan darasi shine darasi na 76 a yau, wato ainihin a 6 kenan ko ga watan Rajab, shekara ta 1447, wanda hakan ya daidai da 27 ga watan 12, shekara ta 2025, shekarar miladiya. Ba manta ba, mun ƙarashe bayani a cikin fasali na 14, wanda ya ta bayani akan sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah subhanahu wata'ala yana da irin wasu daga cikinsu, kuma manzon Allah ya siffanta da su, ko sunaye ko siffofi. Karatunmu na yau kaman ƙarin bayani ne akan wannan, saboda abu ne da ke da alaƙa da tauhidi. Shine Alqadi Iyad ya kawo wannan babi domin ya gusar da wasu ishkaliyat. Shi yasa ya kira babin da al-fasl al-khamis ashar, istidrakun fi sifatil khaliq wal makhluq. Zai yi istidraki ne dangane da siffofin al-khaliq Allah subhanahu wataala, wal makhluq, da kuma ababen da Allah subhanahu wataala ya halitta. Yace qala al-qadi Abul Fadl waffaqahu Allah ta'ala. Al-qadi Abul Fadl, Allah ya masa muwafaqa, yake cewa wa ha ana adhkuru, afan, ban ambaci shafi ba ko? Shafi na 228, 228. Wa ha ana adhkuru nuktatan uzayyilu biha hadha al-fasl. Yace gani nan zan ambaci wani ɗan karatu takaitacce domin na ƙawata wannan ko na cikashe wannan fasalin da shi, wa aktimu biha, kuma na zama ya zama cikamaki, na kulle hadal qism, wannan kismin, wannan ɓangaren, biha, da wannan abin da zan ambata din, domin wannan fasalin shine na ƙarshe a babi na uku. Wa uzihu, kuma na gusar da ko na nesantar da al ishkala biha, iskaliya da aka samu, fi ma taqaddama, dangane da abin da ya gabata, an kulle da'ifil wami, ya gusar da iskaliya daga dukkan wani wanda yake da wahami mai rauni, saqimil fahmi, da yake da fahimta wanda take tana da cuta, tukhallisuhu, domin wannan karatun ko wannan abin da zan ambata ya tsamar da shi, shi wannan mai karatun da yake da wannan fahimta, min mahawi tashbih, daga mahalaka ta tashbih. Ta tashbih shine kamantawa. Wa tuzuhzihuhu, kuma ta nesanta shi, an shubahi tamwi, daga shubuhohi na at-tamwi, wato ainihin boyayyun al'amura. Wa huwa shine an ya'taqida anna Allah, abin da ake so a gusar masa shine ya kudurcewa Allah madaukin sarki, jallasmuhu, a wanda sunansa ya girmama ya ɗaukaka, fi azamati, a cikin girmansa, wa kibriya'i, da girmansa dai, wa malakutihi, da kuma ikonsa, wa husna asma'ihi, da kuma mafi kyawun sunayensa, wa aliyyi sifati, da kuma ɗaukakan siffofinsa ko siffofinsa maɗaukaka, la yushbihu shay'an min makhluqati, kada ya ƙudurce cewa akasin haka, ya ƙudurce cewa kamanceceniya da aka ambata a baya dangane da sunayen annabi da sunayen Allah, kada ya ƙudurce cewa kamanceceniyan na Allah iri ɗaya ne da mutane. Shine la yushbihu shay'an min makhluqatihi wa la yushabbahu bihi, kada ya ƙudurta cewa ana siffanta Allah da wani abu daga cikin halittunsa, wala yushabbahu bihi, kuma ba a kamanceceniya da shi, ma'ana kada ya je ya ƙudurce haka din. Wa anna ma ja'a, kuma ya ƙudurta cewa abin da ya zo, mimma talaqahu shar'u, abin da shari'a ta sake shi, alal khaliqi, dangane da abin halitta, siffofin da na Allah ne ko sunayen Allah ne amma aka siffanta annabi da shi ko wani abin halitta.
Wa alal makhluqi fala tashabuha bainahum, babu kamanceceniya a tsakanin su fil ma'ana al haqiqi, ma'ana ta haqiqi. Ma'ana yana so ya kawo wannan karatun domin ya kore irin wannan, kada wani ya kudurce irin wannan, kada wani ya kudurce cewa akwai ma'ana ta haƙiƙa tsakanin sunayen Allah da kuma sunayen annabi ko wani abun halitta. Domin Allah shine ar-rahim ko, amma kuma ya siffanta annabi da cewa bil mu'minina ra'ufur rahim, kamar yadda muka wuce a baya. To wannan iskaliya yake sai ya gusar, kada wani ya ɗauki wannan kamanceceniya ya yi tsammanin ya siffanta Allah mahalicci da kuma abin halitta, ba haka ake nufi ba. Id sifatul qadim, da misfofin Allah madawwami, bi khilafi sifatil makhluq, sun saba da sifofin abin halitta. Fa kama anna zatahu, kama yadda zatin Allah subhanahu wataala, la tushbihu dhawat, ba ta kama da wasu zatoci, kadhalika sifatu, haka ne sifofinsa, la tushbihu sifatil makhluqin, ba sa kama da sifofin ababen halitta kwata-kwata. Kamar yadda sunayensa wato ainihin ba sa kama, ko zatinsa bai yi kama da wasu zati ba, haka nan kuma siffofinsa subhanahu wataala. Id sifatuhum, domin siffofin ababen halitta, la tanfakku anil aradi wal aghrad, ba sa gushewa daga barin al'arad, abubuwa da za su bijiro musu ne yau da kullum. Ko wataran mutum yana da siffa ta cewa shi dogo ne, tsufa sai ya sa ka ga wataran yaron ƙofa. Ko yana da siffa ta cewa shi watakila yana da wata lafiya, sai kuma lafiyar wataran Allah ya karɓe ta. Kaga al'arad, kaga siffofin ababen halitta, al'arad yana bijiro musu abubuwa bijirce bijirce na rayuwa, banda siffar Allah subhanahu wataala. Wal aghrad, da kuma wasu manufofi wanda siffofin Allah ba su da wannan. Wa huwa ta'ala, shi Allah madaukin sarki, munazzahun, abun tsarkakewa ne, an zalika, daga dukkan wannan. Wanda siffofin Allah tabbatattu ne, dawwamammu ne, ba irin siffofin halitta ba. Ko da an ji Allah subhanahu wataala ya siffanta wasu bayinsa da wasu irin siffofinsa, ba ana nufin kama ba ne iri ɗaya ko kuma yanayi iri ɗaya ba, ba haka ake nufi ba. Bal lam yazal bi sifatihi wa asma'ihi, Allah subhanahu wataala bai gushe ba da siffofinsa da sunayensa, cewa shi kaɗai kaɗai ta da su. Wa kafa fi hadha, ya isa a cikin tabbatar da wannan, qauluhu, faɗin Allah subhanahu wataala a cikin suratu shura, da suratu shura, laysa kamislihi shay, babu wani abu irin misalin Allah subhanahu wataala, wa huwa samiul basir. Ko babu duk wani kamanceceniya da ake yi, to ba kaman hakikanin kamanceceniya ba ne da Allah, laysa kamislihi shay. Mun gane ko? Saboda haka shi sa Alqadi Iyad ya kawo wannan babi, domin kada wani ya ɗauki siffofin wato ainihin Allah da ya ga an kamanta annabi da su, ya tsammanin siffofin ma'anansu na hakika haka abin yake, kamanceceniyar haka take. A'a, ba haka ba ne ba. Ma'ana Allah subhanahu wataala yana gwada girman annabi da matsayinsa ne, shi sa yake ara masa wasu daga cikin siffofi wanda suke nasa ne, kamar da ya ambace shi da ra'uf, ya ambace shi da rahim da sauransu, kamar da Alqadi Iyad zai faɗa a baya. Amma ba a ɗaukar siffan Allah siffanta wani da shi a bisa ga hakika, sai ya bisa ga majazi ko aro, abinda Alqadi Iyad yake so ya tabbatar kenan. Walillahi darru man qala min al-ulama wal arifin al muhaqqiqin, wasu daga cikin malamai wanda ya bayani akan wannan, alkhairin Allah ya tabbata a gare shi, wanda daga cikin malamai al'arifin masana, al-muhaqqiqin wanda suke masu taqiqin ilimi, wanda ya ce at-tauhidu, shi tauhidi, ithbatu zatin ghairi mushabbaha, shine tabbatar da wani zati da bai yi ba abin kamantawa ba, bal zawati, ga wasu zati daban, shine tauhidi. Wala mu'attala, sannan ba tare da an tsiraita wannan zatin ba, an sifati, daga siffofi. To wannan shine tauhidi, tabbatar da zatin Allah subhanahu ta'ala, kasancewar zatin bai kama da kowane irin zati ba, ba kuma tare da tsiraita shi daga wasu siffofi ba. Ko Asha'ira suna tsiraita Allah da wasu siffofi, ko in an ce Allah yana da hannu, sai su ce abin da ake nufi da hannu iko ake nufi, haka sun tsiraita shi da hannu. In aka ce Allah yana fushi, sai su ce abin da ake nufi da fushi azaba, sai su tsiraita shi daga wannan siffa. To kaga wannan kuskure ne. Ma'ana Allah a tabbatar masa abin da ya tabbatar wa kansa a Qur'ani, ko abin da manzon Allah ya tabbatar masa a hadisai na siffofi, a tabbatar masa. Inda dai ba a so shine ka kamanta shi, ka yi tsammanin hannun da aka ce hannu, ka yi tsammanin hannu irin naka na mutum ko na wani abin halitta, ba haka ake nufi. Allah ya ce yana da hannu, sai a tabbatar masa da hannu. Saboda haka tauhidi, in ji wannan malami, yake cewa isbatu zatin ghair mushabbaha lidhawat, tabbatar da wani zati wanda ba a kamanta ta da wasu zatoci da wanda ba shi ba, wala mu'attala, wanda ba a tsiraita ta kuma an sifati, daga siffofi, kamar da Asha'ira suke ko wasu daga cikin yan bid'a. Mun gane ko? Wa zada hadhihi nukta, Wannan Alwasiti rahimahullahu bayanan, Imam Alwasiti Allah masa rahama ya ƙara a cikin wannan bayani takaitacce, ya ƙara bayanan wani bayani daban. Wahiya shine maqsuduna, yace abinda muke nufi da wannan cewa tauhidi isbatu zatin ghair mushabbaha lidhawati wala mu'attala ne, abinda muke nufi da wannan ai laysa ka zatihi zatu, babu wani zati kaman zatin Allah subhanahu wataala. Dole musulmi ya kudurce wannan. Wala kasmihi ismun, babu wani suna kaman sunan Allah subhanahu wataala, min haisu ma'anan sunan da kuma abin da sunan yake tabbatarwa. Wala ka fi'lihi fi'lun, babu wani aiki kuma irin na aikin Allah subhanahu wataala. Wala ka sifatihi sifa, babu wata sifa kamar siffar Allah subhanahu wataala, domin siffofin mu suna iya gushewa ko. Illa min jihati muwafaqati lafzil lafza, sai dai kawai daga ɓangaren lafazi ya dace da lafazi, ba wai dan ma'anar haka take 100% ba. Shine alqadi ya zai sai ya kore wannan daga zakatan mutane. Wajallati dhatul qadima, zatin Ubangiji madawwami ya girmama, an takuna laha sifa haditha, ya fi ƙarfin ya zama yana da siffa wanda take sabuwa. Siffofin Allah kamar yadda zatin yake kadima, haka siffofin masu ke mai kadima ne. Mun gane ko? Kamar stahala, kamar yadda ya koru, an takuna lizatil muhdatha, zati wanda yake abun fararwa kamar mu kenan ko salitu, ya zama yana da sifatun kadima, yana da siffa madawwamiya, ba zai yi ba. Wa hadha kulluhu, wannan duk abin da alqadi Iyad ya nakalto a nan dukkan sa mazhabu ahli alhaqi, shine mazhabin mutane ma'abota gaskiya, was sunna, wanda suke kan sunnar annabi, wanda su ne Ahlus sunna wal jama'a, yake cewa radiyallahu ta'ala anhu. Ma'ana shine a tabbatarwa Allah wato ainihin siffofinsa, sunayensa da siffofinsa da zatinsa, ba tare da an kamanta shi da wani ba. وقد فسر الإمام أبو القاسم القشيري رحمه الله قوله هذا. الإمام أبو القاسم القشيري يا فسر wannan zance liyazidahu bayanan, domin ya ƙara masa sharhi. Faqala, sai ke to hadhihi alhikaya tashtamilu ala jawami'i masail at-tauhid. Wannan hikayar da aka hakaito ta ƙunshi wato ainihin wasu dunkulallun kalmomi na mas'alolin tauhidi. Sai ki ta wa kaifa tushbihu zatuhu zatal muhdathat, ta ma za a yi zatin Allah subhanahu wataala yayi kama da zatin ababen da aka fara, halittu da aka fare su? Wa hiya bi wujudiha mustaghniya, ko tare da cewa ita wannan zati ne Allah subhanahu wataala mawadaciya ce da samuwarta, ba ta buƙatan komai. Wa kaifa yushbihu fi'luhu fi'l al-khalq, ta yaya aikin Allah zai yi kama da aikin abin halitta? Wa huwa li ghairi jalbi unusin aw dab'i naqsin hasal. Wa huwa, shi wannan siffa na Allah din ko aiki na Allah din, hasala ya tabbata, ya faru ne, ya tabbata ne ba tare da jawo wani uns, wato ainihin ɗebe kewa ba, aw daf'i naqsin, ko kuma tunkuɗe wani tawaya ba. Duk wani aiki da wani abun farau zai yi, dan adam zai yi, ko wani mai kirkira zai kirkira, zai yi shi ne saboda ya aikata wani abu da in yana ko dai ya samu wani abu na amfani, ko ya sayar ya samu kuɗi, ko kuma ya amfani da shi domin ya samu ɗebewar kewa. Shi kuma Allah ayyukansa ba haka suke ba. Shine abin da alƙadi yake faɗa. Wala bi khawatirin, sannan aikin ba ya faru ba ne saboda abin da ya ɗarsu a ran mutum, ko mutum ai dan adam in zai yi wani aiki sai abin ya ɗarsu a ransa sai ya aikata. Wa aghrabin, ko kuma wasu munafofi wajida da aka samu, duk ba haka ba ne. Wala bi mubashara, ba wani abu ne wanda kawai za a zo sai a kama a fara yi, a ɗauka a kamo can a haɗa da can ba. Wa mu'alajatin zahara, ba kuma ba tare da wani mumarasa, shine rihazal zahara da ya bayyana. A'a, sifofin Allah, aikin Allah ba haka yake ba. Shi aikin Allah kun fa yakun. Wa filul khalqi, shi ko aikin wato ainihin aikin halitta, mutane fararru ko abubuwa wanda suke fararru, la yakhruju an hadhihi wujuh, baya fita daga waɗannan fuskokin, ko da ya zama an yi shi saboda a jawo wani amfani, ko a tunkuɗe wani abin cutarwa, ko kuma abu ne ya ɗarsu a zuciya sai aka ce bari a gwada, ko wasu manufofi daban wanda suke na halittu alhadisa. Wa qala akhar, wani kuma daban ya faɗa, min mashayikhina, daga malaman inji shi wannan malami, ya ce mata wa hamtumuhu bi awhamikum, abinda kuke wato ainihin kudurcewa a cikin kudurce kudurcen ku, ko kuke ɗimuwa da shi, kuke wahamin shi a cikin wahaminku dangane da Allah subhanahu wataala, aw adraktum, ko kuma kuka riske shi, bi uqulikum, da hankulanku, fa huwa muhdathun mislukum, wannan abun ai fararre ne irin. Saboda haka ba za a jingina wa Allah wannan abun ba. Ko da ka tuna abu a ranka, ka kudurta, ka suranta abun, to kamar yadda kake fararre, abun da ka suranta din ma fararre ne, to ba zai gaskata a zatin Allah subhanahu wataala. Wannan ƙarin tsarkakewa ne a tauhidi.
Mana Alqadi Iyad ya shiga tauhidi, tauhidi kuma na Ahlus Sunna wal Jama'a. Wa qala al-Imam Abu al-Ma'ali al-Juwayni, yake cewa man itma'anna ila mawjudin intaha ilayhi fikru fa huwa mushabbihun. Duk wanda ya nutsu zuwa ga wani samamman abu, sai ya zama tunaninsa gaba ɗaya ya tike zuwa ga wannan samamman abun, to ai ya zama kamar mai kamanta Allah da wani abu. Ma'ana ka ringa jin samun wani amfanin ka ko kuma tunkuɗe wani abin da baka so ya ta'allaka da wani mutum samamme ko wata gwamnati ko wata jama'a, baka saurin tuna Allah, to kaman kana kamanta Allah da wani, kaman kana gwada wani yana da fawa irin na Allah, ka zama mushabbih, ka gane ai. Wa man itma'anna ila an-nafi al-mahdhi, wanda kuma ya nutsu zuwa ga korewa, wato ainihin korewa tsantsa, fa huwa mu'attil, shi kuma mai tsiretawa ne, kamar yana tsireta Allah daga wasu siffofi ne. Ma'ana in ka nutsu zuwa ga korewa, ka kore wannan, ka ce shi Allah ba shi da sama, ba shi da ƙasa, ba shi da jiha, ba irin kamar yadda ash'ariya suke yi, to ka zama mu'attil, kana tsireta Allah da siffofinsa ne. Wannan kuskure ne. Wa in qata bi mawjudin, idan mutum ya yanke da samammen da i'tarafa bil ajzi an darki haqiqatihi, mutumin ko dan adam din yayi furuci ya yarda da cewa ya gajiya daga riskan haƙiƙaninsa, fa huwa muwahhidun, to wannan shine mutum mai tauhidi, cewa ka yarda Allah yana nan amma baka isa ka riski haƙiƙaninsa ba, to wannan shine mutum yana da tauhidi. Amma in kariya kaza, kariya kaza, duk abin da kake riyawan fararen abu ne, ba haka yake ba. Mun gane ko? Sai ke cewa ma ahsana qawla Dhinnuni al-Misri, wani malami Dhinnuni al-Misri ya ce ga abu mai kyau da ya faɗa, yi mamakin kin abin da ya faɗa, cewa ya ce haqiqatu tauhid, haƙiƙanin tauhidi, an ta'alama anna qudratallahi ta'ala, kasancewa ikon Allah madaukakin sarki, fil ashiya, a cikin al'amura, bila ilajin, ba tare da mumarasa ba ne fa, ma'ana babu rihazal ko sai ya gwada ya sake gwadawa kafin yayi, a'a, shi Allah ikonsa ba haka ba ne. Wa sun'uhu laha, aikata abubuwa da Allah yake yi da kera abubuwa da yake yi, bila mizajin, ba tare da cakuɗa kaza, a haɗa wannan da wannan, a haɗa wancan da wancan, a ɗauko wancan a haɗa da wannan, a cakuɗa da ruwa, a sa siminti, a'a, ba haka ba ne. Mun gane? A'a, shi al'amarin Allah kun fayakun, ikon Allah kawai in ya kaddara abu kawai zai faru ne subhanahu wataala, ya riga da kuma ya kaddara shi, kawai ana jiran lokacin faruwansa sai ya faru. Na'am. Wa illatu kulli shay'in sun'uhu wala illata li sun'ihi, ma'ana illar kowane abu shine yin wannan abu, amma shi kuma sana'ar Allah ba ta da wata illa. Ma'ana Allah subhanahu wataala yana yin yaf'alu ma yurid. Wa ma tusawwira fi wahmika, duk abin da ya surantu a cikin tunaninka ko wahaminka a matsayin dan adam, fallahu bi khilafi, Allah sabanin sa ne. Yace wa hadha kalamun ajibun nafisun, ya ce wannan wani zance ne mai ban mamaki kuma mai tsada, muhaqqaqun, wanda ake tace shi ake kuma wanda aka tabbatar an yi taqiqin sa. Wal faslu al akhar, yake ta wani fasali ɗaya, fasalin daban, tafsirun li qawlihi, tafsiri ne ga faɗin Allah subhanahu wataala, laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ma'ana faɗin sa wa ma tusawwira fi wahmika fallahu bi khilafihi din tafsiri ne na faɗin Allah laysa kamislihi shay, shi Allah babu wani abu kwatankwacin misalin sa. Ma'ana ko da abin da kariya a cikin wahaminka ne, to Allah sabanin sa ne. Wannan bayanin kamar tafsirin wannan aya ne, shine Alqadi Abi. Wasani, abu na biyu kuma, bayani na biyu da yayi a cikin abin da ya wuce ɗin nan, shine faɗin sa cewa wasani, faɗin abu na biyu, tafsirul liqawli ta'ala la yusalu amma yaf'alu hum yusalun. Tafsirin yana faɗin Allah subhanahu wataala la yusalu amma yaf'al, Allah ba a tambayan shi dangane da abin da yake aikatawa, wa hum yusalun, su kuma ana tambayan su. Ma'ana faɗin sa wa illatu kulli shay'in san'uhu wala illata li san'ihi, to shine tafsirin wannan ayar gashi nan a baya inda yake cewa illatu kulli shay'in san'uhu wala illata li san'ihi, shine asani din. Yake cewa salisu, abu na uku kuma, tafsirul liqawlihi ta'ala, shine faɗin Allah subhanahu wataala, faɗin sa wannan bayanin cewa qudratullahi ta'ala fil ashiya'i bila ilajin wa sun'uhu laha bila mizajin, faɗin wannan shi kuma tafsirun ne liqawlihi ta'ala inna ma qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Kawai mu fa wato ainihin zancen mu ga abu, faɗin mu ga abu, in muka yi nufin sa ko ma menene, kawai mu ce da shi kasance sai ya kasance, ko ma menene. Shi Allah duk abin da yake nufi to zai ce kun fayakun ne, ma'ana ba tare da ilaj, ba tare da yayi umarasa ba, ya aikata abin ya gwada tukunne yayi, ko kuma a ce a ɗauko kaza a haɗa da kaza ka, a'a, shi Allah kun fa yakun ne abin shi. Saboda haka shine abin da ya kamata mu kudirce wa Allah subhanahu wataala. Shi yasa idan kana tsammanin cewa ana roƙon Allah abu, Kaga an cika masallaci, kowa ya ɗaga hannu yana addu'a, kana ce to kai, wannan mutane duk sun roƙi abin ne kan kila ba zan samu ba. To mutum ya muna nawa Allah zato, domin shi Allah abin da yake bayarwa ba wai sto ne da shi ya taskance ba zai ta ɗiba yana bayarwa har ya ƙare. A'a, abin shi kun fa yakun ne, taskan shi kun fa yakun ne. Shine wani mai hikima yake cewa la takhba anna li makhluqin ala tama fa inna ma zaka mudirrun minka fi din. Karka kaskantar da kai ga wani abin halitta dan kana kwaɗayin ya maka wani amfani. Yace wannan cutarwa ne a cikin addinin ka. Wastarziqillah mimma fi khaza'ini fa inna ma hiya bainal kafi wan nun. Ka nemi arzikin Allah daga cikin taskokinka, domin taskokin Allah subhanahu wataala suna tsakanin kaf da nun ne, shine kun fa yakun. Saboda haka shi Allah al'amarin sa kun fa yakun ne. Saboda haka inda duk duniya za su taru, kamar yadda ya faɗa a hadisin kudusi ko hadisin Muslim wanda Abu Zarin ya rawaito, duk duniya tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa ƙarshen halitta, kowa a taru a wuri ɗaya, kowa ya roƙi abu daban da yake so, Allah ya ba kowa abin da yake so. Wannan ba zai toye Allah da komai ba. Na'am, har yawa da aljanuwa da kowa, wannan ba zai toye komai ga abin da ke taskan Allah ba, domin taskan shi kun fa yakun ne. Sai kaman yanda zare in aka jefa shi a cikin ina teku, to zare aka allura, sorry, aka jefa allura a cikin teku, me za ta ɗauka? Ba abin da za ta ɗauka. An mana misali abin da hankalinmu zai ɗauka ne. In ka ɗauki allura ba komai a jikinta, ka sa ta, ka tsoma ta a teku ka ciro, ba wani damshi da za ka gani. Kamar yadda bata rage komai ba, haka ba abin da zai ragu daga taskar Allah subhanahu wataala. Da saboda haka duk wanda zai addu'a ya ringa tuna irin wannan cewa shi fa Allah duk abu baya karewa, in ka roƙa shi zai baka. Saboda kar ka ce ai sana'an da nake masu irin sana'an sun yi wa, barin jan kirkiro wani. A in kana sha'awa ka yi irin shi. Ba sana'an ce take sana'a, ita ba ita ce take azurta ba, dalilin ita dalilin arziki ne, Allah shine yake azurtawa. Za ga mutane 100 kaza sana'an su iri ɗaya, kuma kowa yana samu, yana da kwastomominsa, yana sayarwa. To haka Allah yake abinsa, domin shi mai azurtawan kun fa kunna al'amarinsa. Sai malam ya addu'a yake ta sabbatana Allah wa iyyaka ala tauhid, ya ce Allah tabbatar da mu da kai mai karatu akan tauhidi, wal isbat wat tanzih wa jannibna tarafai. Sai ke cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya nesanta mu kuma a tarafai dalala, sasanni guda biyu na bata, wal gawaya da bata dai, min at-ta'til, na daga abin da ya shafi tsiraitawa, wa tashbih da kamantawa, bimannihi da baiwar Allah, wa rahmati da rahmas. Domin da yawa daga cikin mutane a harkar tauhidi suna bata, ko dai su zama mu'addila ko su zama masu mushabbiha, su kamanta Allah da abin halitta, ko kuma su ringa tsiraita Allah subhanahu wataala daga siffofinsa. Kaga wannan halaka. Ma'ana a sunna abin da ya tabbata inda annabi ya karantar da sahabbai da tabi'ai suka karanta wajen sahabbai shine a tabbatar wa Allah sunayensa da siffofinsa kamar yadda suka zo a Qur'ani da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, ba tare da wani tawili ba ko kuma wani tsiraitawa ko wani kauce-kauce ba. Illa iyaka abin koyarwa shine kada a yi a siffanta siffofin a ringa tsammanin irin na ɗan adam ne ko na irin na wani halitta ne, shine abin da ake korewa. To wannan shine abin da alqadi ya dake sai istidraki dangane da abin da ya wuce a baya na karatuka da muka yi kaman guda uku. To wannan babi ya kare, zai shiga babi na huɗu. Yace albabur rabi'u, babi na huɗu kenan, domin mun yi albabul awwal, mun yi albabul sani, mun yi asalis, yanzu wannan shine albabul rabi. Kowane babi akwai fasaloli a ciki. Yanzu wannan babin da muka gama yana da fasala 15. To wannan babin kuma za mu zo kuma fasali nawa yake da shi. Fi ma azharahu Allah ta'ala, cikin abin da Allah madaukakin sarki ya bayyana ala yadayya, a hannayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, min al-mu'jizat, na mu'jizozi, wa sharrafahu, kuma ya ɗaukaka shi, bihi, da shi, min al-khasa'is, na keɓance keɓance, wal karamat, da kuma karamomi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin nan babin alqadi Iyad zai ta kawo wannan irin mu'jizozin da Allah ya keɓanta Annabi shi kaɗai da shi, da kuma irin kasa'is da yake da shi da karamomi da yake da shi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka zai yi muqaddima a nan kafin ma ya shiga karatu. Muqaddima ma kanta ita ma karatu ne mai zaman kansa. Qala al-qadi Abu al-Fadl, ya ce hasbul muta'ammil, ya ishi mutum mai tunani wanda zai tsaya ya amfani da hankalinsa ya tunani, an yi haƙiƙa, ya tabbatar a ransa cewa anna kitabana hadha, wannan littafin namu na ashifa, inji alqadi Iyad, lam najma'uhu, ba wai mun tara shi ba ne, ba wai mun yi shi ba ne ba, limunkiri ko limunkir nubuwati nabiyina, ga wanda yake inkarin annabtar annabin, ba dan shi muke littafin nan sallallahu alaihi wasallam. Wala li ta'inin, ba mu yi shi kuma don wanda suke suka ba, fi mu'jizatihi, a cikin mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A'a, fa nahtaju, ballantana mu buƙaci, ila nasbil barahin, sai mun kafa hujja alaiha akan su, wa tahsini hauzatiha, mu ce sai mun yi mata katanga, mun kawo dalilai masu ƙarfi, hatta la yatawassalu al-mata'i muta'in, masu suka har kada su samu dama, ilaiha, zuwa gare su.
Wa nazkuru shurut al-mu'jiz, har ma ambaci sharuɗan wato ainihin abin da yake gajiyarwa din, wa tahaddi, da kuma sharuɗan tahaddi wa ko wahdahu, wa fasada qawli man abtala naska shara'i wa raddahu, da kuma bayanin mu yi bayanin wato ainihin zancen wanda ya bata cewa ai shari'a bata kawo wannan ba, da kuma mu tsaya muna musu raddi. Yace a'a, bal ba haka ba, allafna, wannan littafi mun wallafa shi ne li ahli millatihi, ga ma'abota addinin Annabi sallallahu alaihi, wanda suka karɓi addini, almulabbina li da'awatihi, wanda suka amsa kiransa, almusaddiqina li nubuwati, masu gaskata annabtarsa, li yakuna ta'kidan, domin wannan mu'jizozin ko littafin ya zama mai karfafawa ne fi mahabbatihim la wajen soyayyan da za su yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa man mata li a'malin, ya zama mai haɓaka ayyukansu ne, li yazdadu imanan ma iman, domin su ƙara imani tare da imaninsu, kamar yadda zuwa cikin suratul Fath. Mun gane ko? Saboda kalqadi ya baki cewa zai ta kawo mu'jizozi, amma ba lallai ba ne ta kawo dalilai, domin dama mutanen da yake magana da su a littafin wanda suka yi imani da annabi ne, ba wai yana magana daga wanda wasu su gani su musulunta ba ne, a'a, ba da su yake ba. Yana yi da wanda suka san annabin ne suka yi imani da shi, domin su ƙara sanin waye annabi, har su ji daɗin aiki da shari'a, su san matsayinsa da darajarsa sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da yake nufi. Sai yake cewa niyyatuna, niyyanmu, an nusbita fi hazal babi, a wannan babin na mu'jizi, mu tabbatar da ummahati mu'jizatihi, mafi girman mu'jizozin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa mashahir ayati, da kuma ayoyinsa da suka shahara, domin ba zai ba littafin da zai iya idan ya lissa mu'jizozin, suna da yawa. Litadulla, domin su nuni ala azimi qadrihi, bisa girman matsayinsa, inda rabbi, wajen ubangijinsa subhanahu wataala. Wa ataina minha, daga cikin mu'jizozin mun zo da bil muhaqqaq, wanda aka tabbatar da shi, was sahihil isnad, da kuma wanda isnadinsa sahihi ne. Wa aktsaruhu, ya ce kai mafi yawancin abin da za mu kawo ma a cikin wannan babi na mu'jizan Annabi sallallahu alaihi wasallama, mimma balagha al-qat'a, za mu kawo abin da ingancin sa ya kai yankewa, kamar mutawatir kenan, auka da ko kuma ya kusa ya kai mutawaturanci. Wa adafna ilaiha, tare da wannan mu'jizozin mun jingina musu ba da ma waqa, wasu ɓangaren abin da ya faru fi mashahiri kutubil a'imma, cikin shahararrun littattafan wato ainihin shugabannin ilimi da suka gabata. Wa idza ta'ammala al-muta'ammil al-munsif, idan mai lura ya lura mai adalci, ma qaddamna, in ya lura da abin da muka gabatar a baya, min jamili asarihi, na daga kyawun wato ainihin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma kyawun wato ainihin rayuwarsa, wa hamidi siyari, da kuma kyawun sirarsa, wa bara'ati ilmi, da kuma iliminsa yanda ya zama ya wuce sa'a, wa rajahati aqli, da kuma irin rinjayen hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallam muka faɗa a baya, wa ilmihi, da irin haƙurinsa, wa jumlati kamalihi, da kuma jumlar cikarsa sallallahu alaihi wasallama, wa jami'i khisalihi, kuma ya lura da duk ɗabi'unsa da muka gabatar a shafuka na baya, wa shahada halihi, kuma ya ga halayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa sawabi maqali, da kuma yadda manzon Allah yake magana na daidai, lam yamtari, ba zai yi ma jayayya ko kuma yayi shakka ba, fi sihhati nubuwatihi, cikin ingancin annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin ingancin wa sirki dawati, da kuma gaskiyar da'awarsa ba. Wa qad kafa hadha ghayra wahidin fi islamihi wal imani bihi, ya ce wannan kadai ya ishi mutane da yawa su musulunta kuma su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Iya abin da ya gabatar a baya din yayi ta kawo kowane babi, ya kawo babi wanda yake magana akan cikar hankalin Annabi da kuma rinjayen hankalin shi, ya kawo babi akan halittarsa, ya kawo babi akan wasu daga cikin ɗabi'unsa. A baya duk yayi ta kawo wannan. In za mu tuna, ce wannan kawai in mutum mai karatu ya lura da shi ya adalci, ya isa ya sa mai wanda yake da wato ainihin haske na imani ya imani, ya musulunta, ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce farawaina, ya ce daga cikin muqaddiman da yake har yanzu, mun rawaito asar an Tirmidhi, daga Imam Tirmidhi, wa Ibn Qani, da Ibn Qani, wa ghairihi ma, da wasunsu, bi asanidim, da sanadodinsu, anna Abdullahi bin Salam, Abdullahi bin Salam ko bai Yahudin nan da ya musulunta ko, wanda yana cikin Yahudan da suka rabota, girman kai da hassada bai ja su suka ƙi yin imani da Annabi. Allah ya taimake su, Allah ya warkar da su daga wannan ciwo na zuciya, suka bi Annabi, suka yi imani da shi. Abdullahi bin Salam yana daga cikin sahabban Annabi Yahudawa ko. Yake cewa anna Abdullahi bin Salam qala, Abdullahi bin Salam ya ce, lamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Madina ko, domin Yahudawa Annabi ya same su sallallahu a Madina ai ko, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, ji'tuhu, sai na zo masa, inji Abdullahi bin Salam kafin ya musulunta, li anzura ilaihi, domin na kalle shi. Falamastabantu wajhahu, Yayin da na tsaya na kalli fuskarsa, na ƙure masa kallo, ko araftu, na gane, anna wajhahu, wannan fuskar ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, laysa biwajhi kadhabin, ba fuskar wanda zai ƙarya ba ne. Saboda Yahuda suna da ilimi dama, ko suna da karatu, an jima ana sauka musu littafai daga annabawa daban-daban. Siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallama an karanta a cikin Attaura, an karanta a cikin Injila, kuma a lokacin suna da ragowar su a hannunsu. Saboda haka yana ganin fuskar Annabi gane cewa wannan bawan Allah wannan sallallahu alaihi wasallama bai yi kama da fuskan wanda zai yi ƙarya ba. To wannan kaɗai ya isa mu'jiza. Wanda bai musulunta, bai imani da kai ba, ya ga fuskarka kawai, daga ganin fuskarka ya ga alamar cewa wannan ba zai yi ƙarya ba, to wannan ma mu'jiza ce mai zaman kanta. Alqadi Iyad kawai yana ɗan shimfiɗa ne da irin wannan, yana kawo abin da wanda ba su musulunta ba ma suka faɗa dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ya gwada mana mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har wanda ba su musulunta ba sun faɗi abu wanda yake tabbatar da mu'jiza irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace haddathana bihi al-qadi ash-shahid Abu Ali rahimahullah qala haddathana Abu al-Husayn Sayrafi wa Abu al-Fadl bin Khairun an Abi Ya'la al-Baghdadi an Abi Ali Sinji an Ibn Mahbub an at-Tirmidhi haddathana Muhammad bin Bashar. Shi Tirmidhi kenan, yana al-qadi Iyad yana da sanadi har zuwa kan Imam Tirmidhi, mun gane ko? حدثنا محمد بن بشار حدثنا عبد الواهب الثقفي ومحمد بن جعفر وابن أبي عدي ويحيى بن سعيد عن عوف بن أبي جميلة الأعرابي عن زرارة بن أوفى عن عبد الله بن سلام. Ka gani ko? Alhadis, wannan hadisin da ya wuce. Ma'ana Tirmidhi ma ya rawaito irin wannan hadisin hanya guda biyu kenan ko? Bayan wancan hanyar ta farko, ga wata hanyar daban. Shi Abdullahi bin Salam da ya zo ga fuska Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce daga ganin wannan fuska ba fuska ce da za ta yi ƙarya ba. Wa an Abi Ramsa mata Taimi, a ruwayar Abi Ramsa mata Taimi kuma Abdullahi bin Salam yake cewa ataitu nabiyya, na zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa ma'i Ibnu li, ko afwan, shi Ramsa ma din ne yake faɗa ke na zo wajen Annabi tare da ni akwai wani ɗana. Fa uritu, sai aka nuna min Annabi. Nace ina yake? Sai aka nuna mishi. Falamma ra'aitu, ina ganin shi, qultu, nace hadha nabiyullah, wannan annabin Allah ne. Daga ganin wannan annabin Allah ne. Kun gane ko? Kun ga wannan tun kafin su imani da shi sun tabbatar da cewa annabin Allah ne. Warawa Muslim wa ghairu Muslim ma ya rawaito da waninsa anna Dimadan lamma wafada alaihi, wannan bawan Allah Dimad yayin da ya zo bakunta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala lahu nabi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi innal hamdalillah nahmadu, manzo Allah ya masa khutbatul haja, innal hamdalillah nahmadu wa nasta'inuhu, man yahdihillahu fala mudilla la, man yudlil fala hadiya la, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, zuwa ƙarshe. Qala lahu, sai bawan Allah shi Dimad ya ce da shi Annabi, aid alayya kalimatika haula, maimaita min waɗannan kalmomin naka in sake jin su. Ya ji kalmomin da bai taɓa ji ba. Faqad balagna qamusal bahar, domin waɗannan kalmomin sun kai zurfin tsakiyar teku wajen girman su da kyansu. Ma'ana ilimin da suka kunsa da ma'anon da suka kunsa ya kai zurfin tsakiyar teku. Hati ya daka, kawo hannunka ubayu kan maka mubaya'a. Daga jin wannan muƙaddimar kawai ya ce Annabi ya kawo hannun sai masa mubaya'a, ma'ana ya musulunta ke. Mun gane ko? To kaga wannan yana ƙara gwada mana mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Jami'u bin Shaddad kana rajulun minna, ya ce akwai wani mutum a cikin mu, inji Jami bin Shaddad, yuqalu lahu Tariq, ana ce masa Tariq. Fa akhbara, sai ba da labari, annahu ra'a annabiyya, cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bil Madinati, a Madina. Fa qala hal ma'akum shay'un tabi'unahu, sai ya ce da shi shin kuna da wani abu da kuke sayarwa ne? Kulna, wa Annabi ne ce masa haka. Kulna, sai muka ce hadhal ba'ir, wannan raƙumin shine na sayarwa. Qala, sai ce bi kam, nawa ne kuɗin sa? Kulna, muka ce bi kaza wa kaza wasqan min tamrin, sai muka ce kaza da kaza na wasuƙin dabino, awan dabino, wasuƙi ma'auni ne na dabino ko kuma abin da ake awo da shi. Fa akhadha bi khutami, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taya ba, ya ce ya saya. Sai ya sa aka kama bi khutami, aka kama wato ainihin abin nan din raƙumin, linzamin sa ko. Wasara ila Madina, ya tafi da shi zuwa Madina. Fa qulna, sai muka ce bi ina min rajulin, to mun sayar da abun mu ga wani mutum, la nadri man huwa, ba mu san shi ba. Wa ma'ana dha'inatun, amma a cikin mu akwai wata tsohuwa tana kan abun hawa, tana kan raƙumi. Da ta ji muna wannan maganan, fa qalat, sai ta ce ana daminatul li samanil ba'ir, ni na zama muku mai lamini ga wannan kuɗin raƙumi, in ma bai zo ya biya ku ba zan biya ku. Me yasa ta faɗi haka? Bata taɓa ganin Annabi fa, amma ta gan shi a wannan. Me yasa ta faɗi haka? Ta ce ra'aitu wajha rajulin, na ga fuskan wani mutum, Ma'ana tana nufin annabin da ta gani. Misla al-qamar lailatul badr, kaman da wata ɗan daren 14. Naga fuskarsa tana haske na musamman, wannan bawan Allah da ya sayi wannan raƙumin. La yakhisu bikum, ba zai taɓa cutan ku ba, ba zai taɓa muku wato ainihin yaudara ba. Saboda haka ni in ma bai kawo ba na lamunta. Wannan ya isa mu'jiza ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ya ɗauki lamani da bai taɓa ganin Annabi saboda ganin fuskar Annabi kawai. Yace fa asbahana, sai gari ya waye, muka waye gari. Fa ja'a rajulun, sai ga wani mutum ya zo bi tamrin, da dabino, dabino gwargwadon yanda muka faɗa a maimakon raƙumin, gashi an kama shi. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Madina domin ya ɗauko dabino ya kawo musu. Fa qala, sai ya ce ana rasulu rasulullahi ilaikum, ni dan aiken manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam zuwa gare ku. Ya amurkum, yana umarta ku, an ta'kulu min hadha tamr, ku ci daga wannan dabino, wa taktalu, ku auna, an kawo dabinon da yawa ne, hatta tastawfu, har ku cika abin da aka sai raƙumin ku da shi. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda karamci irin nashi bai sa ma aka auna abin da aka yi lissafi ba, a ya kawo musu su auna da kansu sallallahu alaihi wasallam. To kaga tsohuwar da ba taba ganin shi ba ta ba da lamani a kansa, ta zama masa garanto, ta ce ta yarda ita za ta biya kuɗin raƙumin, domin yadda ta ga fuskar Annabi yana wannan hasken kamar wata ɗan dare 14, to ta san ba zai yi yaudara ba, ballantana ma ya cinye musu kuɗin raƙumin su sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya isa wato ainihin mu'jiza da matsayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzo Allah sallallahu saboda karamci irin nashi kuma sai yasa aka kawo musu dabinin zubo guda, gashi nan da yawa, tili guda, su auna gwargwadon abin da aka yi alkawari da su. Suka ce fa Allah, sai muka aikata, sai muka auna, muka ɗauki iya abin da aka auna da mu, aka yi alkawari da mu. Wa fil khabar Julandi, a cikin labarin Julandi ko Julanda, maliku Oman, sarkin Oman, Oman dai wannan ƙasar da muke ganin ta yanzu ko, lamma balagahu, yayin da labari ya zo masa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yad'u islam, aiken manzon Allah ya je masa cewa Annabi yana kiransa zuwa ga musulunci, shi wannan sarki. Qala Julanda, shi Julanda din ya faɗa, sarkin Oman, wallahi nace ce na rantsi da Allah, laqad dallani ala hadha an-nabiy al-ummi annahu la ya'muru bi khairin illa kana awwala akhidhin bihi. Yace lallai akwai abin da na samu dangane da wannan annabi wanda baya rubutu da kansa, na fahimta cewa baya umarni da wani alkhairi sai face ya kasance shine farkon mai fara wannan aikin. Wala yanha an shay'in, ba abin da yake hanawa, illa kana awwala tarikin lahu, ya zama shine farkon wanda yake barin wannan abu. Wa annahu, kuma na fahimci daga annahu cewa yaghlibu, yakan samu rinjaye a wajen yaki, ya samu nasara, fala yabtaru, baya girman kai, wannan nasaran da yake samu baya sa shi girman kai. Wa yughlabu, wani lokaci a rinjaye shi a yaki, fala yaddaru, kuma baya raki. Wa yafi bil ahad, yana cika alkawari. Wa yunjizul ma'ud, yana zartar da abin da ya alkawari da shi. Yace wa ashhadu annahu nabiyyun, na shaida shi annabi. Ya karɓi musulunci kawai daga aiko risala, kuma ya jima yana bibiyar rayuwar Annabi, sai har ya gano waɗannan abubuwan a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Naftawaihi ke faɗa fi qawli ta'ala, cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, yakadu zaituha yudhi walau lam tamsashu nar, ko abin nan ɗinta, fitilarta ko kuma haskenta ya kusa ya haskaka ko da wuta bata shafe shi ba. Misali ya ce haza masalin, wannan misali ne daraba wallahu ta'ala li nabiyihi, da Allah subhanahu ta'ala ya buga shi ga annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Ya kula, yana cewa ya kadu manzaru, ai ganin Annabi, haka ya fasara aya, manzar ɗinsa, ganin Annabi, a fiyaran ɗinsa, ya dullu ala nubuwati, yana nuni akan annabtansa. Kana ganin shi to ka san cewa wannan bawan Allah lalle shi annabi ne. Wa in lam yatul qur'anan, ko da bai karanta Qur'ani ba. Kama qala Ibn Rawaha, kamar yadda Abdullahi ibn Rawaha ya faɗa a cikin waƙensa yake cewa yana yaban Annabi, law lam takun fihi ayatun mubayyinatun lakana manzaruhu yumbika bil khabari. Da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bashi da wata aya bayyananniya ma, ya ce ganin sa kawai ya isa ya baka labarin sa cewa shi annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda ake cewa qad ana, inji Alqadi Iyad, lokaci yayi an na'khudha fi zikrin nubuwa, mu shiga wajen ambaton annabta din, wal wahyi, da wahayi, war risala, da risalan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa badahu, bayan sa kun fi mu'jizatul Qur'an, mu ambaci mu'jizan Qur'ani, wa ma fi, da abin da ke cikin sa, min burhan, na dalilai, wa dalala, da kuma shari'a. Yace ma'ana yanzu a cikin nan abin da zai ambata bayan wannan muqaddiman, zai ambaci annabta din, zai ambaci wahayi, zai ambaci risalan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan sa kuma zai ambaci mu'jizan Qur'ani mai girma da abin da ke cikin sa na dalilai da kuma shari'a daga cikin Alqur'ani mai girma.
Mun gane ko? To wannan muqaddima ce Alqadi Iyad yayi akan mu'jizozin Annabi da zai zo ya ambata. Zai ambaci annabta da risala, zai zo kuma ya fara ambatan mu'jizozi, har zai magana mu'jizan Qur'ani mai girma da kuma shari'a irin Alqur'ani mai girma. Mun gane ko? Saboda haka wannan muqaddima ce Alqadi Iyad. Ina ganin kaman lokacin kiran sallah yayi ko? Naga 7:23.
Kamar da 20 ake kira sai a tada iƙama da
Yawwa, to yanzu da 20, da 20, da 23, da 23 ma yanzu. To ina ganin sai mu tsaya nan ko? Abinda muka faɗa daidai, ba damuwa, insha Allah. Allah ya kai mako mai zuwa sai mu ci gaba.
Amma usually nace usually ba ana bari sai lokacin iƙama ne sai a kira sai a tada iƙama.
A tunda mun samu wajen tsayawa, gunda mu tsaya ko? Inda a ce za mu karasa karatun ne da sai mu abin nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya. Wanda muke kuskure kuma saboda ƙarancin ilimi ko bincike, Allah ka yafe mana. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Allah ka sanar da mu abin da ba mu sani ba, ka ba mu ikon aiki da abin da muka sani kuma. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa ta mu. Wannan fitina da wannan jarrabawa da wannan makirci da ke tunkarar mu, ya Allah ka magance mana shi. Ya Allah, muna roƙonka ka magance mana shi. Ya Allah, kar ka ba su ikon abin da suke nufi. Allah ka magance mana. Allah ka mayar musu da sharrin su. Ya Allah, ka mayar musu da kaidin su. Allah, muna tuba zuwa gare ka, muna kaskantar da kai zuwa gare ka. Allah, kai kaɗai zaka iya magance mana. Allah ka mayar mana da kaidin su. Allah ka mayar musu da kaidin su. Allah ka mayar musu da kaidin su. Allah ka tausaya al'ummarka. Allah ka tausaya bayinka musulmai. Allah kar ka ba su ikon abin da suke nufi. Allah ka ɗaura mu akan abokanan gaban mu. Ya Allah, ka shirye shugabanninmu. Allah ka shirye mu gabaki ɗayan mu. Ya Allah, ka shirye zukatanmu, ka shirye zuriyarmu gabaki ɗaya, ka tabbatar da mu bisa yi maka da'a. Allah ka zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa tamu. Ka zaunar da musulmai a ƙasashen su duk inda suke. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.